لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure mai albarka na Dausayin Sunna a wannan tasha ta Wisal Hausa TV. Muna ƙara ainihin muku barka da sake saduwa a wannan lokaci domin ci gaba da shirinmu da muke gabatarwa a wannan ainihin zaure na Dausayin Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau muna tare da babban bakon namu wanda yake shahararre ne, ba bako ba ne a wannan zaure namu, Malam Ahmad Atik Awal. Kamar yadda bayani ya gabata a kansa, malami ne manazarci mai nazari cikin abin da ya shafi sunnar Manzon Allah da kuma bin ainihin diddigi na ganin cewa an fitar da ingantaccen hadisi daga wanda yake mai rauni. Kamar kullum za mu sallama ga ainihin shi babban bakon namu. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akarmakallahu, muna ainihin barka da zuwa wannan zaure namu domin ci gaba da shirye-shiryenmu da muka saba a wannan sati.
To barka ka dai, Malam Awal.
A yau, akarmakallahu, kamar yadda bayani ya gabata a sauran shirye-shirye da aka gabatar a baya, bayani ya an koro mana bayani dangane da matsayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda magabata suka ba ta lokaci, suka ba da tunaninsu da iliminsu da komai domin ganin cewa an tabbatar da abin da yake ingantacce cikin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayani ya fara tun daga lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har aka zo kan ainihin magabata na ƙwarai wanda suke na baya-baya. An kawo mana bayanin abin da ya shafi ma'aunai wanda da su ake gane hadisi wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Mai sauraro ko shakka babu zai so ya ji ɗan takaitaccen bayani kan abin da ya shafi irin hadisi mai rauni wanda ake kiransa hadisi da'ifi. Akan makallahu, ko me zaka ce akan wannan abin nan din?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da ya sake bani ta kasantuwa a wannan zaure mai albarka domin ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Sunna. Malam Awal, kamar yadda bayani ya gabata daga wurinka, tabbas malaman wannan fanni na ilimin hadisi, ilimin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba da gudunmawa ba karama ba wurin ganin cewa sun ba da kariya ga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisansa daga ainihin duk wani mai wata muguwar manufa wanda zai yi ƙoƙarin shigar da wani abu a cikinta wanda ba ita ba. Tabbas magana akan hadisi da da'ifi a magana ce da take mai faɗin gaske saboda irin yadda yake da nau'uka kala-kala da kuma sharuɗa da sauransu.
To amma dai ma hadisin ba guda ɗaya ba ne, akwai nau'i nau'i ne.
Na'am, ƙwarai da gaske, domin idan aka ce hadisi da'ifi, ma'ana hadisi mai rauni a wurin malaman hadisi, suna ne da yake haɗa nau'uka daban-daban. To amma dai duk hadisin da, kamar yadda malami suke bayani, Shine duk hadisin da bai tattara sifofin hadisin da yake karɓaɓɓe ba, ma'ana hadisi sahihi kenan, to ana kiran shi hadisi da'ifi. Domin akwai wasu sifofi da wasu sharuɗa da malaman suka zayyana, suka shimfiɗa, wanda hadisi baya zama ingantacce sai ya cika waɗannan sharuɗa. So da haka duk hadisin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, to shikenan ya shiga wancan ɓangare na hadisi mai rauni. So da haka misali idan muka duba daga cikin sharuɗan da malamai suka shimfiɗa na hadisi kafin ya zama sahihi, shine ya zama duk marwaicin da zai rawaito wannan hadisin a karin farko ya zama ya ji daga malamin da zai rawaito wannan hadisin daga wurin shi.
Ya zamto ya ji kunne da kunne.
Ya ji kunne da kunne, imma ta hanyar ji kunne da kunne ko kuma akwai hanyoyi daban-daban da malamai da suka bayyana wanda suke hukuncin ji da kunne da kunne. Ta iya malamin ne ya karanta mashi hadisin ya ji da kunne shi, ko kuma shi ya zo da wani littafi misali da yake na malamin wanda ya rubuta hadisan shi da yake ruwaya daga malamin shi ya karanta mashi, shi ma wannan nau'i ne na ji.
Kenan ya zamto ya karɓa daga malaminsa ta ɗaya daga cikin hanyoyin da malaman hadisi suka yarda da su.
suka sanya, yawwa, Shine yawwa, wanda ji da kunne ɗaya ne daga cikin waɗannan hanyoyin, kuma shine ma mafi ƙarfi daga cikin waɗannan hanyoyin. Ya zama dai ba a samu yankewa ba tsakanin shi da malamin shi.
Kada a duba a samu cewa kila ma ba su haɗu ba.
Yawwa, ba su yi zamani ɗaya ba
da malamin jin hadisi a gurinsa ba.
Shine, amma kawai ya tashi ya ruwaya, to dole sai hadisi ya cika wannan sharaɗin kafin ya zama ingantacce. To da zaran an rasa wannan sharaɗin, to sai ya zama an samu wani nau'i na hadisi mai rauni, da malamai sukan kira irin wannan hadisin da al-munqati, ma'ana hadisin da yake yankakke kenan.
Wannan sharaɗi na ɗaya kenan.
Yawa, sharaɗi na ɗaya kenan.
kafin Hadisi ya zama ingantacce.
Yawa, ingantacce. Daga ciki shine ya zama shi kanshi marwaicin ya zama adali ne, amintacce ne ta ɓangaren haddan shi, ta ɓangaren addinin shi da kuma ɓangaren haddan shi ta ruwayan wannan hadisi. Shine malamai suke kiran shi da athiqa, ma'ana amintacce, yardajje, wanda ba a same shi da wani abu ba wanda ya taɓa mutuncin shi ta ɓangaren addinin shi da kuma ta ɓangaren amanar shi da sauransu.
To akramakallah, ya zama adali kamar yaya adali kenan? Shin akwai wasu ka'idoji ko wani bayani da aka sa kafin domin fito da me ake nufi da adali?
To malaman hadisi suna ta'arifin ma mutumin da yake adali, sukan kira shi da shine duk mutumin da yake a musulmi. Na farko kenan, dole ya zama musulmi, don kafiri ba a lissafi da shi. Yawa, da zaran mutum an rasa sharaɗin imani da musulunci a tare da shi, ya fita daga babin adalci ko adala. To na farko kenan, ya zama kuma mai hankali, wanda yake ya mallaki hankalin shi ta inda ba mahaukaci ba ne, yana fahimtar abin da yake faɗi. Yawa, sannan kuma suka ce zama ya kuɓuta daga duk wasu sabuba waɗanda suke iya sa mutum ya zama ya kauce hanya wanda zai iya kaiwa ga matakin fasikanci. Su ne suka ce ya zama yana kiyaye manya-manyan zunubai da kuma yana kuma guje ma ƙananan su. Baya aikata manya-manyan zunubai wanda su ne alkaba'ir, sannan kuma yana kauce ma ƙananan zunubai, baya dogewa akan ƙananan zunubai, baya yawan aikata su, tunda ƙananan zunubai babu wanda ya wuce ya fada cikin
su. Mutum zai iya fadawa daga baya ankara.
Shine ƙwarai da gaske, istighfari, ya tuba zuwa ga Allah
subhanahu. Amma kada ya san wannan ƙaramin zunubi ne kuma ya doge a
Yawa, ya doge, ya shahara an san shi ma da aikata irin wannan zunubin. Yawa, wannan shine abin da suke nufi da adali. Sannan ya zama dabiti. Ma'anan dabiti a malaman hadisi shine ya zama yana haddace abin da ya rawaito, hadda mai kwari, ta inda duk sanda aka buƙaci ya karanto wannan hadisin da ya haddace zai iya karantowa, amma ta ɓangaren hadda ta ka ta ƙirji kenan, ko kuma ta ɓangaren hadda ta littafi, ma'ana yana rubuta duk hadisan nan da yake rawaitowa a cikin littafi, yana dawwana su, yana kiyaye wannan littafin nashi ta inda ba zai bar shi wani wasa da shi ba ko ya ɗauke shi ya iya ƙari a ciki ya rubuta mai abin da ba shi ya rawaito daga malaman shi ba.
Ya kasancewa ya zamanto mai hadda yana daga cikin sharuɗa na adalci, ko kuma an gama da bayanin adali, yanzu an ci gaba da jero sharuɗa na inganci ne?
Yawa, shi maganan ya kasance mai adalci daban da kuma maganan ya zama mai hadda daban. Waɗannan sifofin guda biyu
ɓangaren mai hadda sharaɗi na uku kenan.
Yawa, na uku kenan. Yawa, idan aka haɗa su, adalci ta ɓangaren addini da kuma Aminci da ɗabi'u da sauransu da kuma ɓangaren hadda, shine malamai suke kiran shi thiqa, wanda ana nufin amintacce kenan. Yawwa, to kaji sharaɗi na uku kenan. Sannan wannan hadisin ya zama ba a samu abin da malamai suke kiran shi shuzuz ba. Ma'anan shuzuz shine kada ya zama rawun da ya rawaito hadisin ya saba ma wasu jigajigan malamai da suka fi shi kwari da kuma ainihin wato tumbatsa a wannan ilimi na hadisi. To dole shi ma ya zama an kiyaye ya cika wannan sharaɗin. Sai sharaɗi na gaba shine ya zama ba a samu wata illa a cikin wannan hadisin ba. Duk da dai wannan abubuwa ne da kusan in aka ce za a faɗaɗa, yawa, to abu ne da yake da zurfi da illa, kamar yadda malaman hadisi suke bayanin ta, shine wani dalili ne wanda yake ɓoyayye, wanda yake wato tasiri akan ingancin hadisi, amma a bayyane idan mutum ya kalla, in ba fannin shi ba ne, ba zai iya ganin wannan illar ba. Sai malamai waɗanda suke bijimai a wannan fanni su ne da sun kalla za su iya gano cewa lalle wannan hadisin akwai matsala. Alhalin a zahirin shi in ya kalla isnadin hadisin, jerin gwanan mazajen, zai ga dukansu amintattu ne, babu wani mai matsala a ciki. To amma akwai wata ɓoyayye illa a ciki, kila wani daga cikinsu bai haɗu da wani ba. So in ba mutumin da ya san wannan ba, ya san wato cikakken bayani akan waɗannan marwaita hadisin, ba lalle ba ne iya gano irin wannan. Wannan shine a taƙaice sharuɗan da malamai suka gindaya kafin hadisi ya zama ingantacce. To malam Awal, duk hadisin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, to ana kiran shi hadisi mai rauni. To haka idan aka yi tabin sharuɗan ɗaya bayan ɗaya, da zarar an rasa wani sharaɗi daga ciki, sai malamai su fitar da wani nau'i, sai su ce wannan hadisi ne nau'i kaza. Kamar misali, in aka rasa saduwar wato marawaitan guda biyu, aka samu yankewa tsakanin, sai su kira shi munqati, ma'ana yankakke. In aka samu a misali cewa shi wannan marwaicin ya saba ma wasu malamai da suka fi shi tabbatuwa a wannan ilimi, sai a kira shi shaz. Ma'ana an samu kaman
Akwai
to ban san ya za a fassara shi da Hausa ba, kalmomin ne haka. Kaman an samu wato kaman keɓantuwa da wata magana kenan, ya zama kaman ya keɓanta da wata magana wadda ta saba ma sauran kenan, yawwa.
Ya keɓanta Kuma alhalin sauran sun fi shi ƙarfin hadda da sauransu.
Yawwa, shine. To sai a ce wannan hadisi ya zama shaz, wanda shi ma nau'i ne na hadisi da'ifi. Haka dai da sauransu, sharuɗa ne, abubuwa ne da suke da faɗi, wanda in aka ce za a yi ta bayani a kansu sai a zurfafa da yawa.
Wato akramakallahu, kamar yadda na fahimta kenan, shi abin da ya shafi hadisi da'ifi, gaba ɗayan abin da ya shafi illa cikin hadisi da'ifi yana koma guri biyu.
Na'am.
Imma illa akan shi wanda ya rawaito.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Imma kuma illa akan jerin
gwanan mazaje, wanda shine isnadi, ƙwarai da gaske. Shi yasa waɗannan manyan sababin guda biyu su ne manyan sababa da ake raunata hadisi da su, wanda su ma suna da wasu ‘ya'ya a ƙarƙashin su. Yau misali ta ɓangaren shi rawun, sukar shi, akwai ɓangarori da yawa, akwai dalilai da yawa da za su iya sa a soki rawun, ko ta ɓangaren addinin shi, ta ɓangaren haddar shi, ta ɓangaren abin da ya shafi mutuncin shi da sauransu dai. Haka in ka dawo ɓangaren abin da ya shafi jerin gwanon mazajen, shi ma haka, ta ɓangaren kila an samu yankewa a cikin isnadin, an samu ittirabi da sauran dai abubuwa. Amma dai a taƙaice waɗannan abin nan abubuwan guda biyu su ne sabuba manya guda biyu da ake raunata hadisi saboda su: suka akan rawun shi hadisin, ko kuma abin nan isnadin hadisin, ma'ana jerin gwanan mazajen.
Malam, Allah ya saka alkhairi. Gaskiya wannan bayani ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya kamata duk wani musulmi a ce ya ainihin ya sani. To kila masu sauraro su so su ji misali na sunaye, tunda kamar yadda ka faɗa cewa da'ifi ba kala ɗaya ba ne ba, a'a, kala kala ne, amma gaba ɗayansu suna shiga ƙarƙashin sunan da'ifi.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa, ko kamar yadda kai bayani a baya cewa in ma ya kasance an samu matsala a jerin gwanan mazajen da suka rawaito hadisin, kilan aka samu matsala a jerin gwanan daga farkon isnadi wani ya faɗi sunansa daban, daga tsakiya wani ya faɗi sunansa daban, daga ƙarshe irin wannan.
Na'am.
Ko kuma ya kasance abin da ya shafi suka kan rawi, akwai sukan da yake ana iya ɗaga ƙafa, akwai sukan da yake in aka yi shi shikenan da sauran irin wannan abubuwan. Wannan ma ko da ɗan takaitacce ne domin masu sauraro su san irin sunayen nau'o'in hadisi wanda yake da'ifi.
Shi ma zai kyau ƙwarai da gaske.
To a shi kanshi raunin hadisin mataki-mataki ne, kamar yadda malamai suka yi bayani. Akwai raunin da kamar yadda ka kawo, in aka sami irin shi, akan ɗan iya samun wani dalili da zai iya ƙarfafa shi ya zama hadisin ya samu wani hukunci saɓanin wannan hukuncin na hadisi mai rauni. To amma mafi munin, mafi raunin hadisi shine hadisin da malamai suke kiran shi maudu'i. Ma'ana hadisin da yake tsantsa ne ƙarya.
Shi ba ma shi gaba ɗaya.
Eh, ƙarya ne, ƙarya ce aka ƙirƙire ta, farar ƙarya aka ƙirƙire ta, aka jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan hadisin akan siffanta hadisi da wannan ne idan ya zama na marwaicin hadisin an same shi da kasantuwar yana ƙirƙirar ƙarya ya jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin da malamai suke kiran shi maudu'i. Idan aka sako ƙasa, akwai nau'in hadisin da malamai suke siffanta shi da matruki, ma'ana wanda aka bar shi ba a waiwaye shi ma gabaki ɗaya. To shi kuma wannan yakan kasance haka ne sakamakon ana zargin marwayacin hadisin da kasancewar shi yana ƙarya a mu'amalar shi da mutane ta yau da kullum, amma ba a taɓa samun shi da ya yi ƙarya ya jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani suke kiran shi al-muttahamu bil kadhib.
Wato hatta ƙaryar da yake tsakanin mutane ma za ta yi tasiri wajen
ƙwarai da gaske. Shi yasa su ƙarya a wurin malaman hadisi kala biyu ce. Akwai ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙarya ce da ita ce mafi munin ƙarya. Shine hadisin mutum ake kiranta irin wannan ramun ake kiran shi maudu'i kamar yadda ya gabata. Sai ƙarya wadda take tsakanin mutum da 'yan uwan shi, mutane da kuma sauran abokan hulɗa ne da kullum. To irin wannan shine ake kiran shi maturuki. Idan aka sauko, akwai hadisin da malamai suke kiran shi al-mu'al ko kuma al-munkar. Hadisin da aka samu na rawi wanda yake shi kan rawi ne mai rauni, bai cika sharɗa na kasancewar sharawi amintacci ba a wurin malaman hadisi. Sai ya zama kuma baya ga haka ya saba ma riwayar shi, ta saba ma riwayar wasu malamai waɗanda suke su kuma amintattu ne, jigajigai ne a wannan ilimi na riwayar hadisi. Sai ya zo ya rawaito wani hadisi da yake cin karo da nasu ko ya saba musu, to sai a kira hadisin shi da munkari.
Ga rauni mataki na uku akan kansa kuma gashi ya saba wa
Na'am, ƙwarai da gaske. To shine wannan. Sai in aka sauko, akwai nau'in hadisin da malamai suke kiran shi al-mu'al, wanda aka samu illa a cikin shi, kamar yadda muka gabatar da ma'anan illa, shine wani dalili wanda yake boyayye, wanda yake tasiri wurin ingancin hadisi, amma a zahirin shi in ka kalla a matsayinka na kamar yadda suke cewa normal mutum wanda ba kila ba bai yi zurfi a wannan ilimi ba na hadisi, in ka kalla a zahiri za ga ai ba shi da matsala, amma su malaman hadisi waɗanda suke jigajigai da sun kalla za su gane cewa akwai matsala a wannan hadisin. Shi ake kira al-mu'al. Sai nau'i na gaba shine nau'in da malamai suke kiran shi al-mudraj. Ma'ana wani nau'i ne da a cikin hadisi ne ake rawaito shi, ta iya ya zama ma ingantacce ne, to amma sai a samu wani ƙari wanda baya daga cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarin zai iya kasancewa a farkon hadisin ko a tsakiyar shi ko a ƙarshen shi. To wannan ƙarin da aka yi a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine malaman hadisi suke kiran shi mudraj. Shi ma nau'i ne na ainihin wato a hadisi da'ifi. Kamar yadda al-Imam Suyuti a cikin alfiyar shi ta hadisi ya jero waɗannan nau'uka na ainihin wato hadisi da'ifi, inda ya bayyana matakin su, wanda ya fi muni, ya fi rauni, sai wanda yake bin shi, sai wanda yake bin shi. Ya ce ainihin wato sharru da'ifi fal matruku thum dhun nukri fal mu'allu fal mudraj dhum wa ba'dahu al maqlubu fal muttaribu wa akharuna ghayra hadha rattabu. Sai fara kawo nau'i na farko wanda shine maudu'i, wanda ake siffanta shi da cewa ƙarya ce fara bayyananniya wadda aka jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai nau'i na biyu matruki, wanda ake zargin wanda ya rawaito shi da ƙarya a cikin maganar shi da mutane, amma ba a taɓa samun shi da ƙarya ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai nau'i na uku shine ainihin wato munkar, kamar yadda muka yi ta'arifin shi. Sai nau'i na gaba shine mu'al. Sai mai bin shi shine ainihin wato mudraj. Sannan sai wanda ba mu kawo ba shine na gaba, shine maqlub, wanda aka samu wato
Kon gaba kon baya haka.
Kon gaba kon baya, yawa, kon gaba kon baya a cikin shi. Shine kamar misali magana ce an kawo ta, kamar misali rawi ne sunan shi misali Murra Ibnu Ka'ab, shi kuma sai juya shi sai ce Ka'ab Ibnu Murra. Misali wannan kamar a isnadi kenan. Yawa, ya juya ainihin maganar. Kamar irin kuma kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi da aka rawaito, wani rawi ya juya shi ya kon gaba kon baya a ciki hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, sai juya sai ya ce hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu, hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, sai ya akasa magana yayi kon gaba kon baya a ciki. Wannan shine nau'in da ba mu ambata ba a dazu. Sai nau'i na gaba shine al-muttarib, wanda aka samu rudani da rikicewa, aka rasa gane hakikanin me lafazin ko kuma ya lafazin hadisin yake. To haka dai bayani ne da in aka ce za a buɗa shi yana da misalai, yana da sharhi da ya kamata a ce, amma da yake ba fagen shi ba ne, kawai dai an kawo shi ne saboda dai a dan Yawa, shine wannan dai shine a taƙaice nau'ukan hadisi da ifi yana da yawa.
sharar fage ne.
Wasu malaman sun fitar da nau'uka da yawa, sun kawo sama da nau'i 60, wasu ma sun fitar da sama da nau'i haka. Na'am.
To wannan kenan dangane da abin da ya shafi illa ga shi rawi ko kuma illar da take da alaka da matani. Wannan shine sunayensu irin su sha, su makalub da sauransu. To kamar yadda bayanin ka ya gabata a baya, hadisi na iya zama da'ifi imma saboda wani matsala da aka samu na faduwar wani ɓangare a isnadi, wanda kila shi ma wannan akwai misalai. Kila ba da bambanci in aka samu faɗuwa a farkon isnadi da ƙarshen isnadi da tsakiyar isnadi, kuma duk da sunansu, wanda kuma duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin
Kwarai, kamar abin da ya shafi hadisi munqati kenan, shine wanda aka samu yankewa a cikin jerin gwanan mazajen, ya zama an samu wani da bai ji daga malamin shi ba da ya rawaito hadisin a wurin shi. Wannan malamai sukan kira shi munqati. Akwai kuma nau'in munqati, shi ma ana kiran shi da wannan sunan, to amma dai shi wani nau'i ne na musamman ta yadda aka samu yankewar mutane biyu a jere. Wannan suna kiran shi al-mu'dal, saboda an samu yankewan mutane biyu a jere Yawa, ko sama da haka.
ko sama da haka.
Yawa, amma shi munqati ba sharadi ba ne ya zama a jere, a dai ya samu yankewa, bambancin shi kenan da wancan. Haka dai da sauransu. Akwai irin su mursal, wanda ya zama tabi'i ne wanda bai ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya rawaito hadisi yana jingina shi kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a tsakanin shi akwai sahabi. Yawa, shi bai ji ba daga manzon Allah, ya rawaito ne daga sahabi, amma sai ya zamana ko kuma wani wanda ba sahabi ba, wanda kila shi ma wannan tabi'i ne dan uwan shi. Yawa, saboda haka sai jingina shi kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana kiran shi mursal. Haka dai da sauransu, nau'ukan suna da yawa, ba wannan ba fagen ambatan su ba ne.
Allah ya saka da alkhairi malam. Hakika masu kallon mu da sauraron mu sun samu wani haske dangane da abin da ya shafi hadisi da'ifi da irin nau'e-nau'ensa. To amma sai dai akramakallahu, a bayaninka kuma akwai wani abu da ya tayar min da hankali. Duba da abin da hadisai da muka yi ko ka koro mana a wancan shirye-shirye da suka gabata na narko dangane da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina manzon Allah, ko kuma wanda ya rawaici ƙaryan ba shi ya ƙirƙire ta ba, rawaitar ta yayi ya je ya gaya wa mutane. So kuma sannan ga shi ga ashe da ifin ma suna da yawa, sunayensu daban-daban. Sannan akwai hawa wani ma nau'i na illa da ake kira mu'al, wanda wannan ba kowa ma yake iya ganewa ba sai wanda yake aikinsa ne yau da gobe, domin yana buƙatar ƙwarewa da sauransu. To akar makalla, wannan wani zai iya tunanin to me zafi kawai mutum ya ajiye hadisin mana ya huta, kawai ya kama Qur'ani wanda ya tabbatar babu wanda da'ifi a ciki, babu sahihi, kawai in ya kama wannan ya tsira, amma hadisi zai iya fadawa cikin irin wannan abubuwa din.
Gaskiya ne.
Me zaka ce dangane da wannan? Kawai mutane za su iya tsorata su ce to amma bar hadisin gaba ɗaya a kama Qur'ani kadai.
Wato wannan kaman kila haka mutane su samu shakku ma cikin sauran hadisan da ba su san. Na'am, gaskiya ne wannan, tabbas wannan abu ne da zai iya zuwa a tunanin wasu daga cikin mutane. To amma Malam Awwal, idan muka kalla irin ƙoƙarin da malaman hadisi suka yi tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa waɗanda suka biyo bayan su daga cikin malamai magabata na wannan fanni, Za ka ga cewa sun yi aiki wato na a zo a gani, sun ba da gudunmawa ba karama ba wurin tantance waɗannan hadisai da bayanin ainihin wato wanda ya inganta da wanda bai inganta ba a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma sannan kafin nan ma, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani mai girma ya bayyana cewa shi ya saukar da Alkur'ani kuma shi ne zai ba shi kariya. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Alhijr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Lahafizun, eh.
Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ba wai tana bayani ba ne akan kariyar Allah subhanahu wataala ga Alkur'ani kadai ba, a'a, tana bayani har ga kariyar Allah subhanahu wataala ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Au, har da sunna?
Kwarai da gaske. Domin suka ce ƙwarai, to suka ce ai Allah subhanahu wataala ya ce zai kare Alkur'ani.
To ai Qur'ani aka ce a shan
Sannan kare Alkur'anin nan ba zai wato zama cikakkiyar kariya ba sai idan ya zama na an kare shi ta ɓangaren lafazin shi da kuma ta ɓangaren ma'anar shi. Suka ce kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar shi su suke bayanin ma'anar Alkur'ani mai girma, sharhi ne ga lafazin Alkur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ya zama na shi ba a bashi kariya ba, to shi ma Alkur'anin kenan kariyar shi bata gama cika ba kenan.
Gaskiya ne.
To suka ce wannan ayar za a iya kafa hujja da ita akan cewa ita ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu ta'ala ya bata kariya. Duk da dai nau'in karin ya bambanta, shi wancan Allah subhanahu ta'ala da kanshi ya ɗauki nauyin kare Alkur'ani mai girma, ya ba shi kariya ta musamman. Haka ita ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu ta'ala ya bata kariya, amma wani nau'i na kariya daban, shine ta hanyar wato tanadar da malamai magabata gogaggu waɗanda suka ba da rayuwarsu wurin hidimta ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ta kariya.
Duk da cewa shi ma Ƙur'anin wani zai iya cewa ai Allah ya kare shi ne dama ta sanadiyar su masu haddace shi, akwai wanda ya haddace kana ɓata wasali, ya san wannan an ɓata, sun rubuta shi da sauransu. Duk wannan hanyoyi ne shi ma na kare Ƙur'ani, kamar yadda Allah ya tasar da mazaje wajen tantance wannan hadisi din. Kaga ta wannan ɓangaren duk kariyar da ya iri ɗaya ce ko?
Eh, gaskiya ne. To amma shi Alƙur'ani in ka lura akwai wani nau'i na mu'jiza cikin kariyar shi, wanda wannan abu ne da yake a bayyane, saɓanin shi Alƙur'ani.
Saɓanin hadisi.
tun Saɓanin hadisi kai, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da a lokacin akwai Larabawa da suka ainihin wato ƙware wurin iya magana da ainihin tsara zance, amma duk da haka Allah subhanahu ta'ala ya kalubalance su a cikin Alkur'ani su ƙirƙiri wata magana wadda za ta zama kwatankwacin Alkur'ani mai girma, amma suka gagara. Shi Alkur'ani mai girma kamar kowa ya sallama ne akan shi.
Gaskiya ne.
Yauwa, ka gane ko? Sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Alkur'ani mai girma ai Allah subhanahu tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya an tattara shi a wuri ɗaya, an san iya ayoyin Alkur'ani mai girma. Dama da zarar mutum ya zo da wani abu wanda ba shi ba, za a gane kai tsaye.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda shi an riga an taskace shi a wuri ɗaya, an rubuce shi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabaki ɗayan shi babu abin da aka bari a cikin Alkur'ani. Amma ita su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ta wannan ɓangaren malaman hadisi sun taka rawar gani sosai wurin ba da wannan kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
A balma su suna ganin a ba da wannan kariyar da bibiyan tantance hadisai ya fi musu sama da yawan haddace shi. Kamar yadda aka rawaito wata magana daga wani daga cikin magabata cikin malaman hadisi, Abdurrahman ibn Mahdi, wanda ya rasu a shekara ta ainihin 198, yake cewa: li'an a'rifa illata hadithin wahidin indi aw a'rifuhu ahabbu ilayya min an a'rifa hadithin laysa indi, aw min an a'rifa hadithan wahidan laysa indi. Yace in san illar da take cikin wani hadisi da na haddace, Yau ya san hadisin, ya haddace shi, to amma bai san cewa akwai matsala a cikin shi ba ko bai inganta ba, ya fi soya a gare shi ya san wani hadisi sabo wanda bai taba sanin shi ba.
Wanda ya riga ya sani. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda wannan ya haddace shi amma kuma akwai matsala a ciki.
Gaskiya ne.
Amma wancan ko dama can bai san shi ba. Saboda wannan idan ya ci gaba da tafiya akan matsala zai iya fadawa cikin hatsari.
Gaskiya ne. Ba wai buƙatar su kawai su ta tara hadisan ba.
Yawa, su ta tara hadisan ba suna haddace su, a'a, su tantance wanne ne yake da asali zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, a'a, wanda suka samu su tantance shi, eh, sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Sufyan Thauri yake cewa, kamar yadda mala'iku suke, kamar ya ce al mala'ikatu hurrasus sama.
Gaskiya ne. Na'am.
Mala'ikun Allah subhanahu ta'ala suna matsayin masu gadin sararin samaniya ne. Don Allah subhanahu ta'ala ya sanya su suna ba da kariya ga sararin samaniya, babu wani shaidani da ya isa ya keta ya je ya leƙo ya ji wani sirri da yake gudana a fadar Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh. Na'am.
Ya ce to haka Allah subhanahu wa ta'ala, haka malaman hadisi suka kasance masu kariya, masu gadi a ban ƙasa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wanda daga cikin magabata yake cewa babu wani addini da ya ce likulli dinin fursan, kowane addini yana da wato mazaje da sadaukai.
Eh. Eh. Na'am.
Ya ce to malaman hadisi su ne sadaukan wannan addini.
Na'am.
Saboda me? Saboda su ne suka ba da rayuwarsu wurin ba da kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata ran an tambayi ɗaya daga cikin malaman hadisi magabata, shi wancan Abdurrahman ibn Mahdi da muka ambata, cewa to ya Imam, wannan hadisai haka da yawa masu rauni da ake jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi da su, ya za a yi wurin tantance su, wurin wato bayyana su?
Eh. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ya'ishu lahal jahabiza min ahli hadith.
Allahu akbar. Eh.
Ya ce wato malaman hadisi za su ba da rayuwarsu wurin tantance waɗannan hadisai da bayyana su.
Akwai wasu zarata da za su tashi, za a tanaje su takanas.
Akwai wasu zarata da za su tashi wanda Allah subhanahu ta'ala ne ya tanaje su don wannan aikin musamman.
Eh. Allahu akbar.
Haka akwai wata kisa da ta faru tsakanin wani khalifa cikin khalifofin daulolin musulunci da suka gabata mai suna Harun Rashid.
Eh.
Akwai wani zindiki cikin zindiƙai da aka kama yana irin wannan aiki na ƙirƙirar ƙarya da jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarshe wannan khalifa ya yanke mashi hukuncin kisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka zo kashe shi sai ya ce, a to kai khalifa, me zaka fa'idanti dan ka kashe ni?
Eh. Eh.
Bacin na riga na gama aiki na, na ƙirƙiri sama da hadisi 1000 na yaɗa shi cikin al'umma.
Subhanallah.
Me amfanin kashe ni dan ka kashe ni?
Eh.
Sai ya ce baka da labarin irin su Abu Ishaq al-Fazari da irin su Abdullahi ibn al-Mubarak?
Na'am. Na'am.
Waɗannan wasu bijiman malamai ne na hadisi.
Eh, eh.
Ya ce to yantakhilaniha harfan harfan, za su je su bi su, su tsamo su harafi harafi, su bayyana su ga mutane.
Masha Allah. To kuma akramakallahu, yanzu sun gano shi wannan da yake cewa ya ƙirƙiri wasu hadisai na ƙarya ya saka su cikin littattafan musulmi. Shin malamai sun gano wannan hadisan ko kuma dai kawai sun gano wasu hadisai ne daban na abin nan?
Ƙwarai kuwa Malam Awal, ai ba ma shi kaɗai ba, duk wani maƙaryaci da ya ƙirƙiri wata magana ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da malaman hadisi suka gano suka bayyana ta.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Akwai littattafai da malaman hadisi suka wallafa musamman a wannan fannin, suka tace hadisai waɗanda suke na ƙarya, suka yi bayanin su, irin su al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi da su al-fawaid al-majmu'a na fil ahadith al-mawdu'a na al-Imam Shawkani da sauran littattafai suna da yawa wanda malamai suka fayyace duk wani hadisi da yake na ƙarya, suka yi bayanin shi, suka bayyana ma al'umma hukuncin shi.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Kuma wato malaman hadisi, mana Awal, saboda yawan wato rayuwarsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da wata irin baiwa ta musamman da sun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gane ta saboda sabo.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Kamar kai ne a ce wani abokinka da kuke tare da shi yau da kullum, kana jin wata magana da aka faɗa aka ce shi ya faɗe ta, in tashi ce za ka iya ganewa, haka in ba tashi ba ce, saboda sabo da kuma a yau da kullum.
Gaskiya ne. Eh. Za ka iya ganewa, eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Akramakallahu, ga bayani ya koro kuma ga lokaci yana ya kawo mana kai. Ina ganin nan za mu sa aya a wannan shiri, sai Allah ya kai mu sati na gaba ko sai Allah ya kawo mako na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya dangane da bibiyar mu a wannan shiri cikin wannan tasha mai albarka ta ainihin Wisal Hausa TV. Allah maɗaukin sarki ya sada mu da alkhairi. A madadin injiniyoyinmu da suke kan na'ura da kuma masu kallon mu da sauraron mu, malam muna bangajiya kuma muna maka godiya bisa amsa wannan gayyata da kai.
Na'am.
Muna kuma fatan Allah maɗaukin sarki ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.